Idan kana fama da one minute man ne kai, yani idan ba ka iya daɗewa kana jima'i, ba ka iya kaiwa 10 minutes, 15 minutes kana jima'i, dole sai ka sha magani. To yanzu akwai ways ɗin da za a iya baka shawara, idan kana yin shi yau da gobe, insha Allahu za ka iya yi ka kai minti 10, minti 15 kana yin jima'i ba tare da ka sha wani maganin manpower da zai cutar da lafiyanka ba, ko ya ja maka wata matsala na bugun zuciya ko kuma na tsayawan al'aura, saboda akwai wani matsalolin da yake faruwa idan aka sha maganin tashin al'auran nan, irin manpower haka da ake sha ko ƙwayoyi. To za a iya samun wani matsala da idan al'auran ta tashi ba za ta kwanta ba, dole sai an je asibiti an tsatsaga ko an yi mata wasu dabarbaru tukunna ta kwanta. So ko kuma bugun zuciya, samun matsalan hawan jini ko kuma yawan ciwon kai yayin da aka sha wannan abu. Duk masu shan wannan abubuwan sun san suna fama da wannan abu, yawan bugun zuciya, saurin bugun zuciya ko kuma yawan ciwon kai ko kuma wani irin wannan abun, ka gama kuma ka zo kai ta samun rashin lafiya kala kala. So to avoid shan wannan magunguna, idan ka san cewa ba ka daɗewa kana jima'i ko kuma kai ka ga alamun ba ka gamsar da iyalinka, tana complain. So yeah, some things da idan ka yi shi, insha Allahu za a ɗan samu abu. Natural ways ne da za ka yi shi, amma kuma it will take time, sai an ɗan bi a hankali. Avoid shan abun da zai sa maka matsala. So abu na farko shine, na farko a samu iyali, a samu man zaitun, sorry, man habbatin sauda. Idan aka samu man habba, sai ka ba iyalin ka, sai ta dinga maka massage ɗin penis ɗin, yani al'auran ka hido mata shi, sai ta dinga maka massage ɗin shi, ta shafa a hannunta, ta dinga maka wasa da shi. Gab da za a yi kenan, a dinga shafa maka shi a al'auran ka, ana maka massage, sai maka massage da shi for like 10 to 15 minutes haka, ana shashafawa, ana shashafawa haka 5 to 10, 15 minutes haka. Idan aka yi aka gama, sai ka je kuma a sa maka ruwan ɗumi a cikin buta ko a whatsoever, ka yi tsarki da shi. A yayin da ka yi wannan abun, a sati aƙalla a yi maka shi sau biyu ko sau uku a sati, ana maka massage da man habba kuma a ɗaure da ruwan ɗumi. Insha Allah za ka dinga samun erection wanda ba sai ka cutar da kanka ba. Sai abu na gaba shine, abu na gaba kuma, a yayin da aka fara taɓe-taɓe, ana aika ɗan saƙo na ana shirin za a shiga wancan babin na yin saduwa. So idan aka fara yi, za ka ce daga erection, ka samu erection za ka sa. Wayansu mazan daga abun ya tashi sai su ce za su sa. Immediately in abun ya tashi, ba a lokacin ake sawa ba. Hold on, ka ɗan koyi riƙe kanka. A yayin da ya tashi, kar ka sa abu na immediately, instantly kar ka sa shi, ka ɗan
Assalamu alaikum. Facts and truth about idan mace ta fara tsufa. Idan mace ta fara tsufa, akwai abubuwa wanda suke faruwa da ita when it comes to sex life ɗinta. Tsufa yani kamar a ce 40, 45 haka. Wa'innan lokutan, 38, 35 zuwa 40, 45 haka, idan mace ta kai wa'innan lokutan, fact about sex reactions ɗinta, body wannan ɗinta akan abubuwan da suke fi so a wannan lokutan, za ku ga cewa mace kamar sha'awar ta ƙaruwa yake yi, tana son jima'i sosai. Har wasu maza su ga cewa tsofaffin mata sun fi son yara ƙanana saboda wannan service ɗin da ake yawan musu. So yana da amfani kamar haka: yana easing ɗin symptoms na menopause ɗinsu. Menopause shine wani lokacin da mace take kaiwa na daina al'adanta. So kafin wannan lokacin akwai wani symptoms da mace take samu. Symptoms da take samu zuwa wannan lokacin ko kafin wannan lokacin ko bayan wannan lokacin. So jima'i ko sex, mata suna son jima'i zuwa wannan lokacin, ana so a dinga musu saboda yana easing, yani yana sauƙaƙe musu wasu symptoms da ake samu, wasu abubuwa da ke faruwa da su. Ana samun canji na hormones na jiki, so sex yana kawo musu sauƙin samun wa'innan matsalolin. Matsalolin da suke samu shine kamar mood swing, yawan ɓacin rai haka kawai, mace tana zaune ta ji ranta ya ɓaci, ta rasa me ke mata daɗi, wata ma kuka, ta dinga yawan yin kuka. So idan tana samun wannan al'amari ana ɗan gyaggyara shi yadda ya kamata ana mata shi, yana sa ta ji wannan damuwan da mood swing ɗin nan yana raguwa, kuma yana strengthen ɗin private part ɗinta, pelvic ɗinta, yani maranta, Yana strengthening ɗin shi, yana sa mishi ya dinga ƙarfi, saboda abun yana yi kamar exercise ne. So tsufa ba zai sa, because idan mace tana tsufa, garkuwar jikinta na sakewa, gaɓoɓinta wa'innan wurin suna buɗewa, suna sakewa. So idan ana yawan yin sex, yana yi kamar yana tightening ne, yana kamar exercise ne, yana ƙara mata ƙarfin gurin nan da sauransu. So wannan sha'awan yana ƙara musu lafiya, su ma suna son yi a wannan lokutan, saboda akwai wani sinadarai da jikinsu yake sakewa, suna buƙatar shi. Kuma yana rage musu bushewan gaba, because idan mace ta zo ta shiga menopause ɗin nan, wannan lokaci na rashin haihuwa, na rashin al'ada da suke shiga mata idan an tsufa kenan, ana samun matsaloli na ciwo, na bushewan gaba, gabansu yana bushewa. So idan ana yi, yana hana su bushewan gaban nan, kuma yana yawan sa su suna yawan jin sha'awa. Wannan sha'awan yana sa gabansu yana yawan buɗe, yana.
Idan kana fama da one minute man ne kai, yani idan ba ka iya daɗewa kana jima'i, ba ka iya kaiwa 10 minutes, 15 minutes kana jima'i, dole sai ka sha magani. To yanzu akwai ways ɗin da za a iya baka shawara, idan kana yin shi yau da gobe, insha Allahu za ka iya yi ka kai minti 10, minti 15 kana yin jima'i ba tare da ka sha wani maganin manpower da zai cutar da lafiyanka ba, ko ya ja maka wata matsala na bugun zuciya ko kuma na tsayawan al'aura, saboda akwai wani matsalolin da yake faruwa idan aka sha maganin tashin al'auran nan, irin manpower haka da ake sha ko ƙwayoyi. To za a iya samun wani matsala da idan al'auran ta tashi ba za ta kwanta ba, dole sai an je asibiti an tsatsaga ko an yi mata wasu dabarbaru tukunna ta kwanta. So ko kuma bugun zuciya, samun matsalar hawan jini ko kuma yawan ciwon kai yayin da aka sha wannan abu. Duk masu shan wannan abubuwan sun san suna fama da wannan abu, yawan bugun zuciya, saurin bugun zuciya ko kuma yawan ciwon kai ko kuma dai irin wannan abun, ka gama kuma ka zo kai ta samun rashin lafiya kala kala. So to avoid shan wannan magunguna, idan ka san cewa ba ka daɗewa kana jima'i ko kuma kai ka ga alamun ba ka gamsar da iyalinka, tana complain. So yeah, some things da idan ka yi shi, insha Allahu za a ɗan samu abu, natural ways ne da za ka yi shi, amma kuma it will take time, sai an ɗan bi a hankali. Avoid shan abun da zai sa maka matsala. So abu na farko shine, na farko a samu iyali, a samu man zaitun, sorry, man habbatin sauda. Idan aka samu man habba, sai ka ba iyalin ka, sai ta dinga maka massage ɗin penis ɗin, yani al'auran ka hiddo mata shi, sai ta dinga maka massage ɗin shi, ta shafa a hannunta, ta dinga maka wasa da shi. Gab da za a yi kenan, a dinga shafa maka shi a al'auran ka, ana maka massage, sai maka massage da shi for like 10 to 15 minutes haka, ana shashafawa, ana shashafawa haka 5 to 10 15 minutes haka. Idan aka yi aka gama, sai ka je kuma a sa maka ruwan ɗumi a cikin buta ko a whatsoever, ka yi tsarki da shi. A yayin da ka yi wannan abun, a sati aƙalla a yi maka shi sau biyu ko sau uku a sati, ana maka massage da man habba kuma a ɗaure da ruwan ɗumi. Insha Allah za ka dinga samun erection wanda ba sai ka cutar da kanka ba. Sai abu na gaba shine, abu na gaba kuma, a yayin da aka fara taɓe-taɓe, ana aika ɗan saƙo na ana shirin za a shiga wancan babin na yin saduwa. So idan aka fara yi, za ka ce daga erection, ka samu erection za ka sa. Waƴansu mazan daga abun ya tashi sai su ce za su sa. Immediately in abun ya tashi, ba a lokacin ake sawa ba, hold on. Ka ɗan koyi riƙe kanka a yayin da ya tashi, kar ka sa abu na immediately, instantly kar ka sa shi. Ka ɗan.